قبول وأنا المذنب فاسترني، لا أستطيع أن أنطق بكلمة إلا بإعانتك، ولا أن أفكر في فكرة إلا بتوفيقك، فأمدني بمدد من عندك، أنت مولاي فنعم المولى ونعم النصير. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 29 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, sannan muna cikin ibada ta shida, ar-raja'u. Mun gama da ita, za mu tashi ihtabir fahamaka. Haka ne? Mu dan karanta ai ko? Ihtabir fahamaka, ka jarraba fahimtarka. Fi ma yali mustawiyani, kamar yadda ya saba, akwai ainihin wato bangarori guda biyu min al-asalati na tambayoyi haula al-mawdu'i, dangane da mawdu'in da muka karanta. As'ilatun, tambayoyi na farko, ijabatuha, amsar ta mubashara, ta kai tsaye ce. Wa hiya as'ilatul mustawa al-ula, ita ce tambayoyin ɓangare na farko. Wa as'ilatun, akwai tambayoyi ta hataji da suke buƙatuwa ila bahthin, zuwa binkice, wa ta'ammulin, da lura. Wa hiya as'ilatul mustawa Thani, su ne tambayoyi na ainihin ɓangare na biyu. As'ilatul mustawa al-awwal al-mubashara din da muka ce ma shine mal farqu bainar raja'i wat tamanni. Me bambanci tsakanin raja'i da tamanni? A can karatun din mun bambance ma. Uzkur arba'an, kawo mana abu guda huɗu min samaratin raja'i, daga fa'idodin raja'i. Raja'i yana da fa'ida, su suna da ɗan yawa, ya kawo mana huɗu kawai. Uzkur al'awamila, ka ambaci sababai, shine al'awamil, sababai, allati tuwassilu ila tahqiqir raja'i, wanda za su kai mutum zuwa tabbatar da raja'i. Ayatun min alquran, akwai aya daga cikin alqur'ani ta jama'u da ta tattare bainal khawfi war raja'i. Aya ce ƙwaya ɗaya amma ta tattare bayani, magana, zaburar da mutane akan khawfu da raja'i. Uzkurha, kawo mana ita. Mal ahwal allati yughallibu fiha almu'minu, wani halaye ne da mumini yake rinjayar da alkhawfa, yake rinjayar da makami na khawfu ala raja'in, akan raja'i. Mal ahwal allati yughallibu fiha almu'minu, wani halaye ne da mumini yake rinjayar da arraja'a, raja'i, alal khawfi, akan khawfu. Uzkur, ta bakwai kenan. Uzkur anwa'ar raja'i, kawo mana nau'o'in raja'i, wa bayyana al-mahmud minha, kace kaza ne, sannan ka bayyana mana wanda shine abun yabo a shari'a, wal mazmuma, ka bayyana mana wanda ake zargi, wanda ba a so a shari'a. Ta takwas, ma darajatin raja'i, an gane darajojin raja'i nawa ne. Ta tara, ma alamatu sihhati raja'il abdi, me alamar ingancin raja'in bawa. Ta goma, ma hiya muharrakatul qulubi, menene abubuwan da suke zabar da zakata, ana ce musu kamar fetur, muharrakatul qulubi ake kiransu. Wa zakur, kawo mana aqawa wanda suka fi ƙarfi a ciki. Wannan ne malam? Madalla. Alhubbi shine aqawaha, ai ce aka ka kawo su tukun sai ka ambaci aqawaha. Yawwa, ce aka kawo su mahiya, sannan sai ka ambaci aqawaha. Al-khawf war raja'u, sai ka ce wal mahabbatu din, wal mahabbatu dai. Yawwa, sai ka ce wa aqawaha al mahabbatu dai, ba al hubbu ba ne, al mahabbatu yake cewa. Haka dai Ibn Taymiyya ya ce su ne na kusan ƙarshe ƙarshen nan ma wanda ya cancanta a kiyaye su, ga sunan al mahabbatu, amma ba al hubbu yake cewa ba. Al mahabbatu wal khawfu war raja'u wa aqawaha al mahabbatu. To kaga wannan na kai tsaye ne, yasa kaji duk karatun za a gansu akwai su a ciki ma. As'ilatul mustawa Thani, as'ila ta ɓangare na biyu ita ce al-istinbatiyya ake ce mata. Wannan sai ka istinbadi, sai ka wasa kwakwalwarka. An gane, wani sa'in kai tsaye akwai su a cikin nan, amma bai ka dan nazari sosai zaka gano amsar. Su ake cewa istinbadiya, wasu ma wataƙila babu a littafin nan. Shine ma'ana istinbadiya. Haka yake, irin a tambayoyi ne irin na jami'a.
Su ko waɗancan irin tambayoyi ne na 'yan firamare da sakandare, don waɗancan irin su ake a sakandare, amma irin waɗannan ba a yin su kuma a sakandare, haramun ne ma, sai an ka tafi jami'a su ake irin waɗannan. Shine ake cewa mustawal awwal, wannan na istinbadiya ne. Kuna gane karatun? Waddahi ibara, bacci yake ko tashe shi? Yace yi mana bayanin ibarar da aka ce kullu ha'ifin rajin wa kullu rajin ha'ifun. Wannan ibara ake so ka fayyace mana ita, to buƙata take da wani bayani za ka yi sosai, sai ka yi sharhi sosai akan wannan ibarar. Uzkur ba'd al-awamil allati, kawo mana wasu daga cikin dalilai, an gane, allati tuwassilu, waɗansu abubuwa da suke sababai ake cewa nan al-awamil da suke sadar da mutum ila tahqiqin raja'i, an gane, tabbatar da raja'i, amma gaira ma zikira fi hadhal kutayyibi. Ai can ya kawo cewa ka kawo wanda suke cikin littafin nan, yanzu ka kawo waɗanda ba a wannan littafin suke ba. Kaga ka je ka yi karatu, wasu littafai zaka duba da suke bayani akan irin raja'i. Ai ba wannan littafin ne kadai ya kawo bayani akan raja'i ba, zaka koma irin su Ihya Ulumuddin dan ya dan faɗaɗa, irin su me, irin su ainihin wato Madarikis Salikina, an gane da kyau ko? To irin waɗannan littafai dai da suke bayani akan a'malul qulub suna da yawa, akwai su a kasuwa da yawa. Irin su zaka koma zaka ga shi ma wani ya kawo wasu awamil din wanda wannan malamin bai kawo ba. To kaga wannan istinbadiya ce, ka je ka dan wahalar da wawalarka. Halin raja'u dawa'un, shin raja'i dawa'i ne, magani ne? Wadih kaifa yakunu zalika, fayyace mana, bayyana mana yadda raja'i zai zama dawa'un, magani. Uzkur alqa'idata, ambata mana ƙa'ida allati yajibu tahqiquha, wanda wajibi ne a tabbatar da wannan ka'idar fi qalbil mu'minin, a zuciyar mu'mini, min nahiyatil khawfi war raja'i, dangane da khawfu da raja'i. Limadha kana dawamu zikrullah, me yasa aka ce dawamar ambatan Allah samaratun, wata fa'ida ce, min samaratir raja'i, daga samara, daga fa'idodi na raja'i. Ma ma'anar qunudi, me ma'anar qunud? Wa kaifa yabta'idu al-muslimu anhu, ta ina musulmi zai nisanta daga kunu'i? Mata yusbihu raja' al-makhluqina, yaushe ne raja'i, fata raja'in halittu gaba ɗaya, yaushe zai iya zama shirkan, shirka a kamar mai girma? Din mun yi wannan, ka lura wannan, an gane ko? Halin raja'u, shin raja'i maqsurun, an takaita shi alal umurul ukhrawiyya, akan al'amura na lahira faqat kawai? Ma tawdihi, yi mana tawdihi, ga yake ce eh ko a'a, ba sai akan na lahira ba kawai. To an ka ce ba akan na lahira ba ne, ai kai bayani, sai ka ce har na duniya ma, sai ka kawo ka kawo ka kawo jawabi da misalai. Kayfa yakunu al-hadaru, ta ina ake samun ainihin wato tsawatuwa, kiyayuwa, min al-amani al-kadhiba, daga burace burace na ƙarya? Wace hanya zaka bi ka kiyaye kanka, an gane, ka tsare kanka daga burace burace na ƙarya? Uzkur adadan, kawo mana wasu adadi, min al-kutubi, na littattafai, allati ihtammat, waɗanda suka damu, bi mawdu'ir raja'i, da magana akan raja'i. Kaga wannan istinbadiya ne, kai ne a dalibi ake so a zaburar da kai, don karatun da muke ai bai kamata a ce ka dogara littafin nan kawai ba akan sanin raja'i. Ka je ka samu wasu littafai ko kwakulo, an gane, wanda kamar da na baka misalin waɗancan sa a Madarikin Saliki na ɗin da na hararo a zuciyata, akwai Amalul Qulub kuma ma, an gane, sunan littafin kenan, 02 ne ma shi ma, dirka dirka. Sannan akwai irin Ihya Ulumuddin, shi ma ya tattauna akan irin waɗannan Amalul Qulub din. To irin waɗannan littafai ake so ka dan jejjero, an gane, in ka bincika za a gano su da yawa. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Mun gama da arraja'i. Allah ka sa ya amfani mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka sa mu ayi matsayi mana albarka. Allah ka sa mana albarka a ciki. Yanzu za mu tashi rabin littafin kenan. Yanzu za mu tashi ar-rida, aiki na bakwai, ibada ta bakwai daga cikin a'malul qulub, ar-rida. Alhamdulillah, muqaddima. Yace alhamdulillah. Amma akwai wani abu
Wannan rijal ma kamar shine littafin gaba ɗaya.
Shi me arraja'in ba yafi yawa kake nufi?
Shi wannan. Kamar ma ya fi ƙarfi.
A kowanne yana da ƙarfi. Ai kowace ibada baka ji an ce ba'dha ba ta gane ta taji ila ba'dhin. Yanzu duk ibadan nan yanzu ba a yadda ka ce kai haufu ba kawai, ba a yadda ka ce raja'i ba kawai, ko ba ka ba ne, ba a yadda ka ce rida ba kawai. Duk kowane ibada ya taji ila, kowanne yana da muhimmanci malam. Yanzu ar-rida muqaddimatun. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, Allah ya salati da sallama, ala ashrafil anbiya'i, Ga mafi ɗaukakar annabawa, an gane, wal mursalina, da jakadu. Nabiyina shine annabinmu Muhammadin, ya zama badali kenan, annabinmu annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'i na baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wanga ya gabata, fa innar rida, kaga yarda da Allah, yarda da kaddara Allah, ya farugul qalba lillah, yana sa zuciya ta kadaita ga Allah kawai. Dai kada wannan makami shi ma, wato zuciya ta kan karkadu, takan yanaku, takan kasantu ga Allah kadai. Wa man mala'a qalbahu min ar-ridha, wanda ya cika zuciyarsa da wannan makami da za mu bayani akai, shine yardar Allah, yarda da Allah, to mala Allahu sadarahu ginan, Allah zai cika zuciyarsa da wadata. Ba kai ba kuncin zuciya, ba kai ba takura ta zuciya, ballantana hajjinin ka ya ringa ambaliya, haka ringa hawan jini. Wa amnan, Allah zai cika zuciyarsa da samun nutsuwa, an gane, da kwanciyar hankali. Wa qana'atan, Allah zai cika zuciyarsa da yadda da abin da Allah ya bashi. Yadda da kaɗan kenan, shine qana'a, yadda da kaɗan. Wa faraga qalbahu, Allah zai karkade zuciyarsa limahabbatihi, ga sansa. Kaji malam, wannan ma wani matsayi ne mai kyau, inda Allah ya sare ma shi, an gane, ka san shi ka kuma yadda da shi din, to Allah zai sa zuciyarka za ta karkade, ba ka san kawai sai Allah. Zuciyarka ba ta ɗamfaru da soyayyar wasu ba, da za ka raba hankalinka, ka raba hankalinka malam, shikenan ya zama baka da daraja a wajen Allah. Wal inabata ilaihi, an gane ko, limahabbatihi, ga soyayyarsa, wal inabata kenan za a ce, da kuma komawa, zuciyarka za ta karkadu zuwa komawa zuwa gare shi, wa tawakkul alaihi, da dogaro ga Allah. Wannan faɗan kaɗan daga cikin falalarta yake gaya ma, dan shi ne muƙaddamar, ko ba haka ba ne? Ita ce muƙaddamar. Warida, kaga yarda da Allah, samaratun, ita kanta wata fa'ida ce, min samaratil mahabbati, daga fa'idar soyayya. Duk wanda ya yarda da kaddarar Allah, ko ya yarda da duk wani lamarin Allah, ya yarda da hukuncin Allah, alama ce kana soyayyar Allah. Soyayya ce take haifar da wannan. Wa huwa min a'la maqamatil muqarribina, ita ko soyayya ta Allah, ko kuma ita kanta rida din, tana daga cikin kololuwar daraja, kololuwar daraja ta makusanta ga Allah. Wa huwa babullahi al'azam, kaga rida dinan da za mu yi magana akan ta malam, ƙofa ce da zaka je zuwa ga Allah mai girma ƙofar. Wa mustarahul muttaqina, kaga rida ɗin nan malam da za mu yi magana akan ta malam, ita ce hutu, an gane, na masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah a cikin hutu suke, wani matsayi ne da yake sa musu istiraha, yake sa musu hutu malam, ba kai ba tashin hankali. Wa jannatud duniya, ita ce aljannar duniya a wajen su. Ai a duniya ba a shiga kunci kunci. To dama me yake haifar da duniya kan ta zama kamar jahannama a wajenka, ta zama kurkuku da ake cewa kurkuku. Kai duk masu rida, duk wanda suka ɗau wannan makamin, duniya aljanna take zama a kansu, kamar su tafi babban aljanna. Ai ba su ba kunci, kawai ina cikin walwala za ka dinga samun su mala. Allah kalamun ce mana wannan makami. Kaga ridallahi anil abdi, shi kuma a ce yau Allah ya yarda da bawansa malam, akbar min aljanna, ya fi aljanna wa ma fi hada abin da yake cikinta. Bawa idan ya samu wannan matsayi shi ma a wajen Allah, aka ce yau Allah ya yarda da bawa, to a wajen bawa ya fi aljanna wa ma fi hada abin da yake cikinta. Li anna rida, domin ita kanta rida din sifatul lahi, siffa ce ta Allah. In Allah ya ce ya yarda da kai, ita kanta kalmar rida din siffa ce mai zaman kanta daga cikin siffofin Allah. Wal jannatu, ita kuma aljanna khalquhu, ai halittarsa ce. Sai Allah ya ce na yarda da kai, sai Allah ya ce na baka aljanna, duk ba nasa ba ne. To ita in ya ce na yarda da kai, to siffa ce ta Allah. Ita kuma in ya ce ya baka aljanna, aljanna mahalukiya ce. Sai yasa Allah ya yarda da kai yafi ya baka aljanna. Wa qad qala subhanahu, da bakinsa Allah ya faɗa ya ce wa ridwanun, kaji ba, min Allah akbar. Bayan ya baku aljanna, sai Allah ya ce to na yarda da ku ya fi aljanna girma. Ai ma'ana ba'da zikr wa'adihi lil mu'minina bi dukhulil janna. Allah ya faɗi wannan ne bayan alƙawari da yayi da cewa zai shigar da bayansa cikin aljanna, mu'mininsa cikin aljanna. Ai bayan yi musu wannan alƙawarin ne sai ya ce to kai ku sani wa ridwanun min Allah akbar. Na yi muku alƙawarin zan shigar da ku aljanna, amma ku sani yarda da yardar Allah ta fi aljanna girma. An gane da kyau ko? Ta fi aljanna girma. Su ma kansa yan aljannan sun fi jin daɗi ran da Allah ya ce ya yarda da kai bayan ka shiga aljanna, shikenan ka samu nutsuwa, ba za a fatattake ka daga aljannan ba.
Wala ba za a fatattake ka ba, amma an ce ba yadda da kai ba, ashe da yiwuwar a fatattake ka ma daga aljanna. La ilaha illallah. Ma ma'ana rida? Duk muqaddima ce. To yanzu me ma'ana rida ɗin nan? Wa ma maratibuhu, me martabobin sa? Shi kansa yana da martaba, wana daraja daraja ne. Wa kaifa sabili ila al-wusul ilayhi, wace hanya za mu bi mu samu ainihin rida, mu samu yardar Allah? Wa ma samaratuhu, me fa'idodin yardar Allah? Wa mal farqu bainahu wa bainas sabri, me bambanci tsakaninsa da tsakanin haƙuri? Da bambanci, as-sabru haƙuri, ar-ridha yarda. Wa ghairu zalika, da wani wannan. Malai ya ce kullu zalika, duk wannan tambayoyi da muka yi, tajiduhu, zaka samu amsar su fi sanaya ar-risalati sabi'a, a cikin wannan risala ta bakwai, alwaqi'a, wacce muka yi ta zimna silsilata a'malul qulubi. Ita ma na gabatar da ita cikin jerin giyar, an gane, ayyuka na ibadu na zuciya, allati yassara Allahu li ilqa'aha, wacce Allah ya sare mun ainihin ba da ita, ba da wannan laccar fi dauratin ilmiya. Na ga muku shi daura a karin gai. Duk wannan yanzu ba za a yi karatu mai yawa ba, nan da gaggen karatu an gane, muzakkira ce mai zaman kanta. Yanzu wannan raja'in da muka yi, muka lura takardun sa suna da yawa, muzakkira ce mai zaman kanta. Sai ya ce daura za a yi, sai a shirya duk bayan wata 2 ko bayan wata 3, ba ya sa yi guda aka yi littafin nan gaba ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Kamar yanzu ba mun yi hutu mu ma, irin mu a matsayin mu na ma'aikata masu koyarwa, ba sati 3 ba, to sai in ce na shirya wata daura, ina ga yadda ku za mu yi, kullum za a ringa zuwa daga ƙarfe 9 na safe zuwa ko azhar ne. Da Allah ana ganewa, to haka sai ga an haɗa wannan karatun, haka ake, shine ma'anar daura. Da Allah ana ganewa ko tana taimakawa ɗaliban ilimi a ƙara samun wani karatu wanda yanzu karatun nan baya fice shafi 1 muke yi, shafi 2, ko ba haka ba ne? Mun yi da yawa mai shafi 2. Ana ganewa da kyau ko? To duk da muka ce za mu yi daura, muka ce mun ba da wata guda, littafin nan na tunanin sauke shi. Da Allah ana ganewa? Eh, in muka ce yanzu daura za mu yi, sai muka ce za mu yi akan littafin nan ne kawai. Har yanzu mun kasa mana, saboda ba ta yiwuwa ne da ɗan waɗansu abubuwa na hannu. Ina fata an gane, sai yasa malam na kasa yi ne ma. Ba za ta yiwu ba ne yanzu shirya ta zo a yi malam. An gane, ni zan ciyar da ku in an zo. Ka ba ku abinci, dole sai an shirya waɗansu abubuwa da menene, haka ake yi. Sa za ga shi ma cewa yi ba shi kadai ba, sai ya ce wa sharaka ni fi idadiha alfariqul ilmi, an samu su yan ƙungiya na ilimi, ɗaliban ilimi fi majmu'ati za da sunan su kenan. Akan samu ai wasu ƙungiya ne ko su ɗaliban ne za su shirya, an gane, ko ta ƙungiya da suke dan taimakawa, suke dan harhaɗa kuɗi masu nishaɗin addini, sai su ce to malam mun gayyace ka zo mu shirya wannan daura. Daura ai tara akai ba shi kadai ya shirya ba, ai ba za ka yi kai kare ba. Sai waɗansu ainihin ɗalibai masu ƙoƙari da za su ɗan tattara kuɗi, sai a shirya wajen. Ina fatan an gane, ita kanta abubuwan ma a ce kawo malam abin buga saboda kowa a babbashi, saboda an zo ana karatun kowa zai buɗa. Dan Allah an gane ko, a samar da yanayi mai kyau, a samar da abinci, a samar da menene, tunda wuni za a ana yi. Dan Allah ana ganewa. To wa ha huwa al-yawma yas'a, yau gashi rana ce da ta kawo mu li ikhrajiha, na fitar da ita ala hay'ati madatin manshura, a bisa hay'a ta littafi ta karatu. Wancan daura ce akai, to kuma yanzu na ƙara faɗaɗa karatun, dan yanzu zai ƙara faɗaɗawa, ya ƙara cire wani abun, ya gyara wani abun, ya ƙara wani abun, ya zama mada, shine ta zama littafi mai zaman kanta. Nas'alullah ar-ridha, muna roƙon Ubangiji kai yarda da mu, wal qabula, ka karɓe mu Allah. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mu dora kuma tsaya a nan. Ahamiyatul mawdu'i, kafin ma ya fara komai, ya fara jan hankalinka akan muhimmancin wannan mawdu'i, muhimmancin wannan mawdu'i mala. An Abi Darda'i, an karbo daga Abi Darda'i radiyallahu anhu, qala ya ce sirwatul imani, kololuwar imani, kamar ka ce tozo, ana ci ambatar tozon raƙumi ba shine yake can tsololuwar kan raƙumi ba. Ƙarshen imani, abin da imani daraja daraja ne, to kololuwar imani arba'un, abu huɗu ne. As-sabru lil hukmi, haƙuri akan hukuncin da Allah ya hukunta ma. Allah ka ba mu da abin da Allah ya hukunta ma, kai haƙuri, ba yadda za ka yi. War rida bil qadari, kaji na biyu ko, da yadda da kaddara. Ita ma kaddara, ita kuma duk abin da Allah ya kaddara ma na alkhairi ko na sharri. Dan Allah yana kaddara bawa abu biyu ne dama, ko alheri ko sharri. Duk abin da ya kaddara ma ka yarda kawai, ka karɓe shi hannu huɗu. Na uku, wal ikhlasu lit tawakkuli, da tsarkake tawakkuli, yin tawakkali da gaske, da dogaro da Allah na gaske, dogaro dan gaske, shi muka rasa malam, shi yasa muke ta wahala. Wal istislamu lirabbi, shine na huɗu, Da miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu wa istislam, miƙa wuya sosai ga Allah. Waɗannan su ne ƙololuwar imani. Idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwan guda huɗu, alhamdulillah, ya haɗa ƙololuwar imani. Duk shauran kuma malam masu sauƙi za su yi mara. An gane, a baya suke. Ƙala Dawud Da'i, Dawud Da'i rahimahullahu ya ce, afdalul a'mali, fiyayyin ayyuka, ai ayyuka gaba ɗayansu na zuciya ɗin da wanda ma ba na zuciyar ba, ar-rida anillahi, yarda da hukuncin Allah, yarda da Allah, yarda da duk abin da Allah ya tsara maka. Wa qala Abdul Wahid bin Zaid, Abdul Wahid bin Zaid rahimahullahu ya ce, ma ahasibu anna shay'an, bana zaton akwai wani abu min al'amali daga ayyuka ya taƙaddamu sabara da ya shine kan gaba akan haƙuri, yana gaba akan haƙuri, illar rida, sai yadda. Ba nan ma ya ce ma meye bambanci tsakaninsu ba, an gane, a tafiye suke, amma daga rida sai as-sabaru. Amma wanda yake kan gaba dan shi ma sabaru makami ne da yake buƙatar sa muhimmi, amma rida ya fi shi. Wala a'lamu darajatan, ya ce ni ban san wata daraja ba asharafa, mafi ɗaukaka, wala arfa'a, wala mafi girma, mafi daraja min ar-ridha, kana ji, daga yarda da Allah. Don wa huwa ra'sul mahabbati, shine kan gaba kan soyayya. Dan in aka samu rida to soyayya ce take ba da shi, ita ce ta kan gaba. Dan in ba rida ba za a samu mahabba ba. Sai yasa ya ce ra'sul mahabbati na, dan duk inda aka samu rida sai kana son mutum 100%, sannan kuma za a samu rida. Shine sai a samu ta yarda da shi kuma ɗari bisa. In baka san mutum ka yarda da shi, kana ɗaɗɗar da shi, ina soyayya? Yasa soyayya take fara shiga, sai rida kuma ta biyo baya. Rida ta kai kololo soyayya. Wasunnatu allati taraka halana nabiyullah, ya ce sunnar da annabi, tafarkin da annabi ya ban mana, an gane, ra'suha, abin da shine kan gaba wannan sunna, ar-ridha wat taslimu, ita ce sunnar da annabi ya ban mana, mu yarda da Allah, mu miƙa wuya zuwa ga Allah. Qala li Imam Ahmad, Imam Ahmad rahimahullah ya faɗa, wa huwa tahta al-mihna, sannan yake faɗa wannan magana yana cikin ƙarƙashin jarrabar da Allah ya mar. Dan a cikin ayyuma ɗin nan guda huɗu babu wanda Allah ya jarraba irinsa, ya jarraba da yan bid'a da fasikai da munafikai gangariya da ya sha wahala. An gane, shekarar sa 10 a kurkuku, 10 a kurkuku. Duk sarkin da ya zo sai ya ce a ci gaba da daure shi, saboda ra'ayinsa da daman uba ne ya mutu, ya kai agogon ɗansa ya kama, ce a bashi a kurkuku. Wani ɗan ya ƙara kamawa, ƙaninsa ya kama, ƙaninsa ya da mutawakkil ya zo sannan ya fitar da shi. Ka san kai akan kawai ya da sanar annabi kawai fa, kar ka ɗauka wani ba irin sa da jabbar ba ne, ba irin sa ba ne wallahi. Yanzu shi yana wani fatan takama duk so yake ruɗi mabiyansa, wai shi ma irin waɗancan ne. Kaji duk duniyar nan gaba ɗaya duk mu haɗa kan bata, shi kaɗai ne shiryayye da kiki. Da haka yake nufi mana. Yanzu abin da yake nufi, dukkan mu duk duniyar nan duk gaba da duk duniya ba mun haɗa kan bata, shi kaɗai ne shiryayye da kiki, ba taɓa yi ba, ba taɓa yi ba, makaryaci. To haka yake so ya dai yasa zan mutu a ta girma da kiki, ta wulakanci za ka mutu, wulakancin da babu irinta in dai baka tuba ba. In dai bai tuba ba, billahi allazi ya mutu ma ya mutu kafiri wallahi, in dai bai tuba ba. Dan so ake ce ya tuba, in ya ce ya tuba sai ai an yanka shi din ko sai an hangin ɗinsa ko ya tuba, shine ka'ida. Allah ka tsare mu da bata, Allah ya tsare mu da bata, Allah ya tsare mu da fitina. Sai yasa yanzu akan wannan fitina yau zan zabarar da al'umma akan mumbari na ma, akan mumbari yau huɗu da zan kenan kan wannan dai hadisin, wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftunin. Fitina ce, fitina ce wallahi, na rantse muku da Allah. Dan yanzu din sai su ƙara fitinuwa, saboda yana zan mutu mutuwar girma, sha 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 daƙiƙi. Allah ka tsare mu, fitina ce wallahi. To ba irin ta bace. Shi ka gane shugaban garin ne, sarkin garin ne, an gane, ya kirkiro da shi da mabannata suka kirkiro fitina, fitintunu na alqur'ani makhluki ne. Yanzu duk duniyar musulmai ba mu yadda alqur'ani halittacce ba ne. Abinda muka yadda da shi alqur'ani zancen Allah ne. To irin su Abdul Jabbari ne, irin suka kirkiro irin wannan fitinar. Ina fatan an gane ko. To kuma ya zama sarkin garin ya karɓa. Ina fatan an gane, yan fada, malam fada su suke da wannan ra'ayin. An gane. To irin Imam Ahmad a wannan lokacin duk malaman musulunci gayyatar su ake yi sun yadda, in ba su yadda ba yanka mutum a kashe mutum. Imam Ahmad yana ɗaya daga cikin wanda yake da jama'a duk duniya a wannan lokacin, ba wanda ya fi shi al'umma. In ya yadda duk al'umma tafiya za su yi akan wannan bata, duk tafiya za su yi soma.
Hususan har masu rauni. An gane? Ya ce a kawo ma aya alqur'ani ko hadisi, suka kasa. Kamar yadda yanzu wannan an ce ya kawo a cikin littafan nan, aka kasa. Da an zo mar sai a kawo mar tatsuniya da ƙarya da molanka. Ya ce a koma ƙur'ani ne, alƙur'ani ya ce akwai wannan maganar, sai a kasa. Shi kenan sai tafka, sai jibga, sai a hushi da duka da bulala, a mai da shi kurkuku. Sai da ya shekara 10 a kurkuku, da ƙarshe kuma aka fito da shi, kuma sunna ta yaɗu. Ina fata an gane, ita ce gashi har yanzu ke ta karantawa. To yana cikin wannan mihina ga abin da ya ce a jama'a 90 rajulan min at-tabi'ina, ya ce ni na haɗu da su, akwai tabi'ai mabiya addini, mabiya sahabban annabi mutum 90, wa ayyimmatul muslimina, da shugabannin musulmai gaba ɗayan su, wa ayyimmatus salafi, da shugabannin magabata, wa fuqaha'ul amsari, da malaman fiqhu. Wannan shine magana, ba kai kaɗai ba ka zo da aqida duk duniya a ce manya-manyan malamai ne suka haɗa kanta, shikenan haka ake tafiya a kai. Yace duk sun haɗu ala anna sunnata allati tawaffa alaiha rasulullah, cewa sunnar da annabi ya mutu a kanta, ba ita bace malai yake so ya gaya mana. To ga Imamu Ahmad da yake faɗa mana, yace awwaluha, na farkonta, ar-ridha bi qada'illahi, ita ce sunnar da annabi ya rasu akai, yadda da kaddarar Allah, yadda da hukuncin Allah, wa taslimu li amrihi, da miƙa wuya zuwa al'amarin Allah, wasabru ala hukmihi, da haƙuri kan hukuncinsa. To idan Allah ya jarabe ka irin waɗannan mutanen, haƙuri za ka yi. In Allah ya jarabe ka da masifu da bala'i, haƙuri za ka yi. Ana buƙatar wannan. Shine abin da annabi ya rasu akai. Imamu Ahmad shine Ahlus sunna ake ce mara Imamu Ahlus sunna wal jama'a a wannan lokacin, saboda ya taimaki sunnar annabi, ya taimaki sabon annabi, shi kada ya tsaya. Mafi yawan malamai malam waɗansu guduwa suka ringa yi. Imamu Shafi'i da kansa guduwa yi daga Bagadada, ya ce ni ɗan ƙanƙanin jiki ne da ni, ba zan iya jure wannan bala'in ba, da an hau tafka ta mutuwa zan. Ina fata an gane, ya falle. To kaga ai ya gudu. Irin wannan ne guduwa kake da imaninka. A wannan lokacin sai Imamul Buhari duk mutuwa suka yi. Dan roƙon Allah yi Imamul Buhari ya ce gayyata sa aka ce ya zo, shi ma ana gayyatar sa. Guduwa ya tafi haratanka, ina haratanka ya mutu. Wannan addu'a ya ringa yi, Allah wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra mafatunin. Allah ya karɓe shi. Yana kan hanya. Iri suna nan da yawa kakan su zo. So shugaba ne malam, sarki ne, ba yadda za ka yi malam, in baka zo ba a bi ka kamo ka. Suka gudu suna ina kan hanya, ya roki Allah ya ce Allah kaka jarabe da wannan fitinar. Shi ma sai da ya littafi khalqu af'alil ibadi, raddidi ya ba su. Ina daidai wannan lokacin duk wannan fitinar ta bayyana, aka neme ya zo, shi ma ya gudu, yana kan hanya ya mutu shi ma. Suna nan da yawa da Allah ana ganewa. To wannan addu'a lazamci ta Allah tsare mu da fitina. Warraduna anillahi, waɗanda Allah, waɗanda suka yarda da Allah, hum hizbullahi. Kaje ba su ne hizbullahi, su ne ƙungiyar Allah, su ne jama'ar Allah. Allah ka sanya mu daga cikin su. Wa qala ta'ala, Allah ya ce la tajid qauman, ba za ka taɓa samun mutane ba, yu'minuna billahi, da suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah, suna son kuma wanda ba sa son Allah, suna son wanda suka kauce daga tafarkin Allah, wa rasulahu, suka kauce tafarkin annabin Allah, kai walau kanu aba'ahum, ko iyayensu ne ba su so su ba, ko iyayensu ne, in dai muminai ne na yan gaske, haka Allah ya ce. Aw abana'ahum, ko su rinka san ƴaƴayensu, aw ikhwanahum, ko su rinka san ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko da danginsu ne su so su, kuma sun kaucewa addinin Allah, sun kaucewa annabin Allah. Ula'ika, waɗancan bayan Allah, kataba fi qulubihim al-imana, su ne ‘yan gaske wanda Allah ya tabbatar da imani a zuciyarsu, wa ayyadahum bi ruhin minhu, ya kuma karfafe su da ruhi daga gare shi, wa yudkhiluhum jannatin, ay alƙawarin zai shigar da su aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, an gane, da ƙoramai suke gudana daga ƙarƙashin wannan ainihin wato aljannatai, khalidina fiha, masu dawwama a cikinta. Ga mahallin karatun, radiyallahu anhum, shine ƙarshe. Ba sai da shigar da su aljanna ba, sai ce ya yarda da su, su ma waradu anhu, sun yarda da shi. Wannan ƙarshen daraja kenan. Sai yasa waɗanda me yace ulaika hizbullah, da yace waradu anhu, ko an gane, yace ulaika wanda duk suka yarda da Allah su ne hizbullah. To amma kaji sai da yardarsa ta fara gabata, sannan su ma suka samu shiga. Dan idan Allah ya yarda da kai, shine kai ma ka yarda da shi.
Allah ka yarda da mu. Dan shine mataki na farko, radiyallahu anhum, sai ya ce waradu anhu. Ula'ika hizbullahi, su ne ƙungiyar Allah. Ala, ku ji da kyau, haka Allah yake nufi, ku ji da kyau, kowa ya saurara. Inna hizballah, an gane ƙungiyar Allah, humul muflihuna, sai ne marabauta. Ba wanda zai rabauta wallahi sai wanda ya sami yardar Allah, sai wanda ya yarda da Allah. Gashi ya ce su ne al-muflihuna. Allahumma ja'alna minal muflihina, Allahumma ja'alna minar radina anka. قال بشر بن الحارث، بشر بن الحارث رحمه الله ya ce man wuhiba lahu rida, wanda Allah, wanda aka bashi yardar Allah, ai faqad balaga afdalad darajati, ya kai fiyayyin darajoji, darajoji na ƙarshe, to yana kan wanda suke afdala, wanda suka fi falala. Wa man lam yablugha, wanda bai kai ba, to fa alaihi, wajibi ne akan sa an yasa Allah, ya rinka roƙon Ubangiji subhanahu wataala an yuballigha rida, Allah ya riskar da shi ga wannan maqamu din, dan makami ne na ƙarshe. Allah ka riskar da mu, Allah ka ba mu yardarka, Allah ka yarda da mu. Qala ar-Rabi'u bin Abi Rashid, Rabi'u bin Abi Rashid rahimahullah ya ce man sa'ala Allah ar-rida, wanda yake roƙon Ubangiji ya rida, yardarsa, faqad sa'alahu aziman, ya roƙi Allah babban abu mai girma. Dan yadda da kai shikenan, ba abin da Allah ba zai ma ba. An gama da ai, inda ka roki Allah yardar Allah, ka roki Allah aljanna ma. Dan ka roki Allah aziman, abin da ya fi aljanna girma, ka roki Allah abu mai girma. Allah ka datar da mu. To sai mu tashi tarifin rida din. Yanzu wannan wata ahamiya ya gaya mana muhimmancin sa da muke ji. Yanzu sai mu tashi kuma tarifin nasa, zai shiga karatun kuma gadan gadan. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka yarda da mu.
Mutumin da yake son yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya lazamta nawafil.
Tunda ya ce ma kuntu taqarrabu ba, eh, zai gaya ma nan gaba mala, zai gaya ma hanyoyin da ake bi a same shi da a karatun nan da za mu yi. Eh, ita ne biyayya ga Allah, ai ta hanyar ce zaka sami yardar Allah gaba ɗaya ma kawai. Biyayya ga Allah 100%, duk ta nan zaka sami yardar Allah. Tana daga cikin hanyoyi, duk za mu ji hanyoyin nan, tunda duk zai maka bayani filla filla in Allah ya yarda. Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana. Magana ka kire ta alamin dan rahamarsa. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka tsare mu duk abin da ya dame mu, Allah ka yaye mana duk abin da ya dame mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah anta qaribun mujibun sami'ud du'ai, ka biya mana bukatunmu. Allah anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. Akwai matafiyanmu da suka yi tafiya, Allah ya dawo da su lafiya, Allah ka dawo mana da su lafiya, Allah ka sa su dawo da abin da suka tafi nema, Allah ka sa su dawo da abin da suka tafi nema, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allah muna da bukatu ka biya mana, Allah muna da bukatu ka biya mana. Anta sami'un qaribun mujibun, anta sami'un qaribun mujibun, anta sami'un qaribun mujibun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.